أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da ya shige musu duhu, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa, za su yi mana text message, mu za mu ce su kira a lokacin kira, ko kuma su kira mu kai tsaye. Allah shi datar da mu, Allah shi sa mu gama da wannan duniya lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya kare mu da dukkanin sharri wanda suke nufin wannan ƙasa da sharri da wannan addini namu. Allah kai mana maganin su. Bayani ne akan abin da ya shafi wato tsimi na dabino da kwakwa da zuma. Tsimin kwakwa da dabino da zuma, wannan domin mata aka yi shi, domin ki taimaka min kanki samun lafiyar jikinki da samun lafiyar in ma kina shayarwa yaranki, da kuma samun ƙarin gamsar da mai gidanki, domin zamantakewa aure a sami yadda ake so. Ku haɗa wannan, ku yi amfani da shi, ku haɗa mata, ku yi amfani da shi, za ku ji daɗin wannan haɗi. Zuma, dabino, eh? Zuma, dabino, kwakwa, nonon raƙumi, hudun nan su ake haɗawa. Idan kika haɗa wannan, kika ji baki ji sha'awar ki ta dawo ba, ko ni'ima ta sako a jikinki, to lalle kina da buƙatar sai an miki garan bawul. Ko dai halittarki haka Allah ya halicce ki, duk abin da za a baki kowa za ki samu wannan ba, ko kuma kina da matsala na rikakken sanyi, ko kuma kina da jinnu. Wannan haɗi ki haɗa shi gobe goben nan, ki je ki haɗa shi, ki amfani da shi, ki ga abin da zai faru. Yaya za a yi haɗin? Na farko za a samu dabino kamar ƙwara 20, za a jika shi ya kwana, amma sai an cire ƙwallon, sai a jika shi a cikin kofi ya kwana. In ya kwana, sai a zubar da ruwan. Za ki samu kwakwaki, kwakwa ba ƙanana irin wanda na nuna muku wancan ba, babban kwakwa mai ruwa a ciki. Za ki samu kamar ƙwaya ɗaya. Bacin nan za ki yayyanka wannan kwakwa taki, sai ki ɗauko wancan dabinan naki da kika ɓare ya kwana, sai ki sa a blender, sai ki markaɗe shi, ki jajjaga shi in baki da abin ga ya niku, ya haɗu da dabinan da kwakwan su markaɗe. Sai ki samu mazubi ki zuba. Za a samu zuma, ƙaramin kofi haka, kamar kofi cikin wannan zuma, sai ki zuba. Za a samu nonon raƙumi, shi kuma kamar babban kofi, babban kofi haka na shan shayi na roban nan, sai a zuba, sai a juya, sai ki riƙa shan shi har sai ya ƙare. Amma ba za ki sha shi ba sai bayan sallar magariba ko kuma gab da magariba. Haka ya kamata ki riƙa shan shi. In kin haɗa, za ki riƙa shan wannan kofin. Wannan haɗin zai iya miki, za ki sha so biyu ko so uku ko so huɗu a rana. Ki gwada wannan. Idan kin gwada, in dai ke ba marowaciya ba ce, sai kin ɗaga hannu kin mun addu'a in Allah yarda. Ki gwada yau ko gobe. In an gwada an ji daɗi, a sanar da wasu su masu gwada. Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalam.